سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba, wannan shine zaman mu na 47, majalisun mu na 47, wanda idan ba a manta ba muna cikin littafin da ke bayani game da kiran a masallatai, wato bayanin gina masallatai da kuma bayanin inda ya kamata da inda ya dace a gina masallaci. Kamar yadda muka faɗa, wannan shine zaman mu na 47, majalisun mu na 47. A satin da ya gabata, idan ba manta ba, mun karanta abin da ya shafi a masallatai, falalar gina su, wato falalar gina masallatai da kuma ladan da ke cikin gina masallaci. Mun karanta wannan. Sannan mun karanta muhimmancin a gina al'umma. Idan ana cikin yunwa, kamar yadda muka faɗa wancan mako, to abin da ya kamata a gina mutane ba masallaci ba, saboda yanayin masallatai sun yawaitu. Saboda natsuwa, in mutum ya samu natsuwa abinci, ya samu natsuwa abin sha, to sai ya zanto a masallaci ya samu natsuwa. Kuma sannan mun karanta masallaci ba a gina shi da niyyar gasa, wato a zanto alfahari ya shiga ko harkar gasa ta shiga ciki. To da ikon Allah yau za mu tashi wani babi wanda ke gwada mana wani al'amari a musulunci. Akwai abubuwa da ya kamata mutum ya kula da su. Idan an tafi da wannan tsari aka ɗora shi akan daidai, to tsarin zai yi kyau kuma za a fahimce shi, za a samu natija mai kyau. Idan kuma aka kuskure aka bar shi, to daga nan sai a samu matsala, kuma sai a koma ana cewa ina ne matsalar. Duk wanda yake babba to babba ne, yana da girma a musulunci. Duk abubuwa wanda suka shafi sha'airillah suna da daraja, suna da girma irin nasu, amma ana samun falaloli. Kuma can zai fi aiko, ana samun falaloli, wani abin ya fi wani abin falala, ko wani abin ya fi wani abin daraja, ko wani abin ya fi wani abin girma. To a musulunci akwai wasu abubuwa da ya kamata a lura. Duk wanda aka ce wannan babba ne, ma'ana ya girme ka, to yana da kyau ka san girmansa kuma ka girmama shi. Ko idan aka ce wannan yana gaba da kai, misali wannan yana gaba da kai a shekaru, kai kuma kana gaba da shi a ilimi. Wanda yake gaba da kai a shekaru, ko da ka fi shi ilimi, za ka girmama shi ne, domin abu na farko ma iliminka shine ya nuna maka ka girmama wanda ke sama da kai, ko da jahili ne, ko da ka fi shi ilimi. Ba a buƙatar rashin kunya, ba a buƙatar fitsara, ba a buƙatar raini. Wanda ke sama da kai, idan ka girmama shi, ƙoƙari yake girmama ka. Shi yasa Bahaushe a lokacin da yake tafiya, idan ya haɗu da wanda yake da girma akan hanya, sai ya ratse gefe ya ba shi hanyar. Shi ma wancan ya ratsa ya ba shi hanya, sai ya zanto tsakiyar hanya an batta babu kowa wanda ke binta, saboda yana girmama wannan mutum. A lokacin da kake ƙoƙarin girmama wanda yake da girma, to shi ma yana ƙoƙarin ya girmama ka ne. Amma lokacin da ya zanto ba za ka girmama wanda yake da girma ba, zai zanto ba musulunci ya koya maka su ba. Ina so mu gane wannan. To idan aka ce wannan shi yana sama da kai, ko yana gaba da kai, ko ya riga ka wani abu, to yana da kyau ka kula da wannan abu. In ba haka ba, dan me za a ce wani masallaci ne na farko? In dai ba a kula da abu da yake da girma ko na farko ko na gaba, ai ba za ka wannan babu. Amma dan a gwada maka Duk wanda aka ce da kai shine na wannan yayana ne, to yana da girma. A'a, wannan ai ya girme ni, to yana da girma. Kaka mishi rashin kunya. Ta ina da ilimi, a to me amfanin ilimin ka? Ilimin da ba zai girmama na sama da shi ba, me amfanin sa? Ai ba shi da ilimi, ni ina da ilimi. To shikenan, ba shi da ilimi amma kuma yana da girma, ai ya fi ka girma. Kila ka ga yarsa ka ce kuma kana so ka aura, a lokacin da da baka san wata baiwa da Allah ya ba, kila yana da 'ya'ya, baka san yana da 'yar da zaka aura ba, ko kuma yana da wata alfarma, baka san yana da wani alfarma ba, kuma ka riga kai mishi rashin kunya a baya. Ilimin da Allah ya baka in na addini ne, yana so kai mu'amala da mutane, ka girmama kowa, ka bar shi matsayinsa. Idan ilimi ne na zamani, ilimin boko, akwai mu'amala, akwai girmamawa. Eh, ai ina da digiri. To kana digiri sai me? Shi wannan digirin da kake gani, albarka ake so Allah ya sa mashi. Idan Allah ya sa mai albarka, sai ka samu. Amma ba haka ba, za ka gama digirin. Na faɗa, duk abin da girmamawa da biyayya ba su baka ba, to akasinsa ba zai baka ba. Ka zo an ɗauke ka aiki da kwalin digiri, amma a ministry ɗin da kake aiki akwai wanda yake yana da kwalin diploma ko NCE, amma ya girme ka. Dan yau kana da digiri ba shi ke gwada cewa za ka je ka wulaƙanta shi ba fa, za ka girmama shi. Saboda me? Ko da kana da digiri kuma ai shi ya daɗe yana aikin, ya fi ka ƙwarewa, ya fi ka hankali, ya fi ka tunani. Ƙwarewarku da tunaninku ba iri ɗaya ba ne ba. Da haka za ka girmama shi. Allah ya ba shi wata ƙima da daraja a kanka, za ka girmama shi. Ai masinja da ne, to masinja ne ka ne, amma kuma ya haife ka. A ƙa'ida aiki shi za ka aika ya dafa maka, ya ɗauko maka ruwa ko ya dafa maka shayi, tunda kuna dafa shayi. Amma dai ban sani ba a constitution ko shi ce a dafa shayi a office ko ba shi ba ne ba. Shi za ka sa ya ɗauko maka fayil, shi za ka sa ya riƙe maka takarda, amma ya girme ka. A lokacin da aiki ne, kaddara ce, haka Allah ya kaddara rayuwarsa. Amma lokacin da ka je ka ga yana ƙasa da kai ta fuskar mukami, kai kuma kana sama da shi, to sai ka girmama shi, sai ka bashi girma da girman da Allah ya bashi. Baba, to ai kaza zai ma ya zanto aikin naku raba da rabi za ku wani aikin ka ci masa ma, ka cinye aikin. In ya makara, ba ruwanka da zagin sa ko wulaƙanta shi, saboda babba ne shi, shine na farko. To ashe ana gane me na sama. Idan baka girmama na sama da kai ba, ba za ka gane illa ba sai ran da kai ma ka zo wannan matsayin. To kuma kana so yanzu a girmama ka, kuma kai lokacin baka girmama mutane, to yanzu ya za a yi? Kuma na sha faɗa, in dai a Najeriya ne, in dai wannan ƙasar ce da muke ciki, in dai a Najeriya ne, to ita Najeriya dan ka fita da first class ba shi ke gwada cewa ka fi kowa kuɗi ba fa. In dai a Najeriya ne, dan ka fita da first class ba shi yake nufin za ka zama wani matsayi. Wanda duk ya kawo mun shugaban ƙasa a cikin shugabannin da aka yi wanda ya fita da first class a digirinsa na farko, a masters, a PhD sa duka, kila ma a cikin waɗanda suka yi shugabannin akwai wanda bai yi digiri biyu ba, kila akwai wanda bai digiri uku ba, gashi ya zama shugaban ƙasa. To ya za ka yi kai yanzu sai ƙarya first class ɗin naka? In dai a Najeriya ne tsarinta, wanda zai zo ma ya ɗauka sanatanka shine sanatanka, ba lalle ba ne yana digiri biyu, ba lalle ba ne yana digiri uku. Dan majalisar ka na jiha ko na tarayya ba lalle ba ne yana digiri biyu ko yana digiri uku. Kuma ma in ma yana da shi, ba lalle ba ne ba ya fita da first class, amma shi Allah ya kaddara ya zama shugabanka. To ya za ka yi? Dan haka ashe ba a first class ba ne ba. Za a kare a first class, wani ya zo ko NCE ba shi da ita, amma ya iya bambadanci, ya iya zamba, ya iya waƙa, ya iya habaici, ya fi kowa kuɗi, duk ya fi duk ma'aikata, sai ya biya ma'aikata kuɗi ma. To ya za a yi? In magana karatu ne, shi bai ba ma, amma duk masu karatu girmama shi suke na boko, sai ma su nemi alfarmarsa. In ya ɗau kuɗi ya ba da gudunmawa, haka gama aikin ka kai ritaya ba, ina ka sai dai ka gansu a jarida, amma dai ba za su zo aljihunka ba. To inda wannan ne, shi ba yi da digiri ma kwata kwata, amma ga darajar da ya samu. To ashe abin ba a matsayin digiri ba ne ba, ko kuma first class ba ne, ana girmamawa, ana ganin kima, ana ganin a me yasa za a zo sai a ce babban masallaci, a kinan a ƙasa da shi akwai mai ƙananan masallatai.
An fahimta? To komi ana girmama shi. In ba haka ba, me yasa a nan gurin za a ce masallacin farko? A'a, me yake gwada? To in dai babu bambanci a musulunci, to da kawai to ai ba sai an kawo shi ba kawai. Amma ana so a gwada maka akwai bambanci. Wannan abin shine na farko, to yana gwada yana da wata daraja da wani ba shi da shi. Ko ba komai aka ce wannan masallacin ne na farko, to ya nuna an yi salloli da yawa kafin a yi wani, iya kaɗai ya isa daraja. Na biyu, an yi lokacin da babu wani masallaci sai shi, shi ma ya isa daraja. An fahimta? To wannan shi nake so mu gane. In malaman hadisi suka kulla babi, kakkai saurin cewa a shiga hadisin a karanta, ka kalli me yasa a kulla babun. To shine abin da muka yanzu, ka yi tunani da kwakwalwarka da hankalinka da ilimin da Allah baka, a to me yasa a kulla babu? An fahimta? To wannan shine. Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala: babun ayyu masjidin wudi'a awwalu. Babun da ke magana cewa wanne masallaci aka fara ginawa a duniya gaba ɗaya, a faɗin duniyan nan, wanne masallaci ne masallacin farko wanda aka fara gina shi? An gane? Masallaci na farko da aka fara gina shi za a yi mana bayani. قال حدثنا علي بن ميمون الرقي قال حدثنا محمد بن عبيد وحول السند قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال، سيدنا أبو ذر الغفاري الله قال ما سيدنا، قلت يا رسول الله، نتي يا مأيكين الله، ayyu masjidin wudi'a awwalu, wanne masallaci ne na farko da aka fara ginawa a duniya? Qala al masjidul haram, ya ce masallaci mai alfarma, masallacin Makka, ɗakin Ka'aba, shine masallaci na farko a duniya da aka fara ginawa, shine na farko da aka fara, shine masallacin farko da aka fara ginawa. Qala qultu summa ay, sai nace daga nan kuma sai wanne masallaci ne na biyu? Qala thumma al-masjidul aqsa, sannan kuma sai masallaci mafi nisa, shine al-baitul maqdis. Baitul Maqdis shine masallaci na biyu a duniya, shine yafi girma bayan ɗakin Ka'aba. Da haka Baitul Maqdis shine masallaci na biyu. Malamai suka ce me yasa ake ce mashi al-masjidul aqsa? Wasu malamai suka ce ana ce mashi al-masjidul aqsa saboda abad wa huwa ba'idun abadu min al-Hijaz, yana da nisa da tazara tsakaninsa da Hijaz, to shi yasa ake ce mashi muqaddas ko Baitul Maqdis. Wasu kuma malamai suka ce a'a, saboda ana tsarkake shi min al-aqdari wa abadatil awthan, ba abota gumaka, ana tsabtace shi, ana gyara shi, ana tsabtace shi, yasa aka ce mashi Baitul Maqdis. To wannan shine masallaci na biyu. Qultu kam bainahuma? Abu Dharr ya ce sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nace to tsakanin wannan masallacin da wannan masallacin shekaru nawa kenan? Qala 40 aman, ya ce shekara 40 kenan, shekara 40. An fahimta? To a nan gurin wa fi hadha aljawab ishkalu, a cikin wannan amsar da aka bai a hadisin nan akwai abin da zai rikitar. Wa dhalika, saboda anna masjida Makkata banahu Ibrahim alaihi salam bi nassil Qur'an. Shi masallacin Ka'aba Annabi Ibrahim alaihi salam shine ya gina shi da nassin Alqur'ani. Id qala, lokacin da Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu, rufa'a nawa? Tuna lokacin da yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida, Annabi Ibrahim ke assasa gini min albayt na ɗakin Ka'aba, wa Isma'il, shi da Annabi Isma'il. A nan ayar ta gwada cewa Annabi Ibrahim shi ya gina ɗakin Ka'aba ko? Wal masjidul aqsa banahu Sulaiman alaihi salam. Shi kuma masallaci mai alfarma na biyu, wato masallacin Baitul Maqdis kenan, Annabi Sulaiman shi ya gina shi, kama akrajahu an-Nasa'i, kama yadda al-Imam an-Nasa'i ya fitar da shi bi sanadin sahih, da isnadi ingantacce, min hadisi Abdullah bin Amr an Nabi sallallahu alaihi wasallam, Inna Sulaiman bin Daud, Annabi Sulaiman dan Dauda, lamma bana Baitul Maqdis, lokacin da ya gina Baitul Maqdis, sa'ala Allah ta'ala kilalan thalatha, ya tambayi Allah wasu abubuwa guda uku. Sa'ala Allah ta'ala hukman, ya roƙi Allah ya bashi hukunci, yusadifu hukmuhu, da ya dace da irin hukuncin Allah, cewa idan zai yi hukunci ya zanto irin na Allah ne. Fa'utituhu, fa'utihu, fa'utihi, sai Allah ya bashi, fa'utihi, sai Allah ya bashi. Wasu Allah ta'ala mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi fa'utihi, ya roƙi Allah ya bashi mulkin da bayan shi har abada ba za a ƙara samun mai mulki irin Annabi Sulaiman ba, Allah sai ya bashi. Wasu Allah ta'ala hina faraga min bina'il masjidi Allah ya atihi ahadun la yanzihu illa salata fihi an yakhrujahu min kadi'atihi ka yawma waladatu ummuhu. Kuma ya roƙi Allah, ya Allah, duk wanda ya zo masallacin nan ba abin da ya kawo shi, ba abin da ya fito da shi daga gida sai sallah a wannan masallaci. Allah, idan ya zo ya sallah, Allah ka gafarta mashi, ka wanke zunubansa kamar ran da mahaifiyarsa ta wannan ɗinsu ta haife shi. Ana gane karatu? To wannan kenan. To sai aka ce wa baina Ibrahim wa Sulaimana amadun tawila. To kuma tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Sulaiman akwai karnoni da yawa, akwai tazarar shekaru wanda ta fi shekara 40. To ya za a yi da wannan hadisin? Qala ahlut tarikh, malaman tarihi suka ce akthar min alfi sana, kai ya ma fi shekara 1000 tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Sulaiman. Qultu, malam ya ce yartafa'ul ishkal bi an yuqala, a iya kawar da rudanin sai a ce al-aya wal hadis la yadullani ala anna bina'a Ibrahim wa Sulaiman hina banihima ibtida'an wada'uhuma lahuma. Sai a ce to ai ginin Annabi Ibrahim da Annabi Sulaiman ba yana nufin su ne suka fara masallacin farin farko ba, sai ya zanto tajdidan liftida'an, sabuntawa suka yi, ba su suka fara ba. Asali akwai alaman masallacin, tunda an ce wa idh yarfau Ibrahimul qawaida, da haka asalan akwai masallacin. Haka shi ma Annabi Suleiman asalan akwai masallacin. Bal zalika tajdidan, sai ya zanto wannan jaddadawa suka yi, lima kana assasahu ghairihi ma, saboda an rawaito wasu su ne suka assasa. Ruwiya anna awwala man bana albayta Adama alaihi salam, an rawaito Annabi Adam shine wanda ya fara gina wannan masallaci na ɗakin Ka'aba. Fa ala hadha, ma ce akan haka yajuzu an yakuna ghayruhu dhi'a Baitul Maqdis ba'da 40 aman. To sai a ce eh, kenan ana nufin bayan shekara 40 sai aka gina ɗakin Ka'aba, ba wannan gini na Annabi Suleiman ba, a'a, aslan akwai masallacin sai ya zo ya jaddada shi. Nan masallaci ne muke karatu yanzu. Idan aka ce an yi wani karni da ba masallacin an rushe, amma masana ko kuma Allah ya wahayi misali, ko kuma wani bincike nuna nan akwai masallaci, to sai muka zo muka ce mu tashe shi mu mai da shi masallaci, sai aka ce ai wani ne ya gina wannan masallacin, ba yana nufin shi ne na farko ba. An gane da kyau? Ai ban gama magana ba. Qala arba'una aman, ya ce shekara 40. Thumma al-ardu laka musalla, shine mahallin shahin namu. Sannan ƙasa ya halatta gare ka kai sallah, fa salli haythu ma adrakatka salah, kai sallah duk inda sallah ta kama ka, duka ko ina masallaci ne, kai sallah ka duk inda ta kama ka. To me kake so ka ce? Ya rahulaka.
Da Annabi Sulaiman ya roƙi Allah.
Eh.
Ya ce ba
Me?
Wanda ya zo ya sallah a masallacin.
Eh, to ba a faɗa a ruwayar ba, aka ta zo ba a faɗa ba, amma kuma sai a ce eh akwai. In ba haka me yasa ake kai masallacin ziyara ko? Eh, yana da wannan ƙwarai ko, wannan magana haka take, Malam Zakariya. Babul masajidi fi duri, wai babun da ya zo na masallaci za a iya gina shi a cikin gidaje, a iya gina masallaci a cikin gidaje, a iya gina masallaci a cikin lunguna, a iya gina masallaci a cikin saƙuna, lunguna, saƙuna, unguwanni, a iya gina masallaci a nan. Shine magana da za mu gina masallatai a gurin da yake lunguna, saƙo, lungu da saƙo. قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن محمود بن ربيع الأنصاري Wa kana qad aqala majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min dalwin fi bi'irin lahum. Wannan hadisin shine malamai suke kafa hujja cewa yaro a ɓangaren ansa ilimin hadisi, yaron da yake shekara 5, to za a iya ansa riwayarsa, domin shi wannan bawan Allah lokacin shekararsa 5 ya ce ba zan manta ba ina yaro, domin da dama mu da kanmu, ni na sani, kai ka sani, duka mun sani, abubuwa da dama za su iya faruwa mace ina yaro kaza ya faru, an gane? To yana yaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidansu. Da ya je gidansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi ruwa ya kurɓa da bakinsa mai albarka. Da ya kurɓa sai ya fesa a bakin yaron, ma'ana lokacin yana ƙaramin shekaru shi sahabi ke. To kaga sai ya ce, wanda shine al-Imam al-Bukhari ya kawo shi, in ba kuma ta makaranta cikin Sahih al-Bukhari a cikin Kitabul Ilm da wasu gurare, cewa yaushe ne yanayin da za a karɓi riwayar mutum ta fuskar shekaru. Domin shi kaga ya ce kada akalla na hankalci, na kiyaye, na haddace ina yaro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidanmu ya kurɓi ruwa ya fesa mu a bakina. An Itban ibn Malik as-Salimi, daga Itban shine mai hadisi. Wa kana imama qaumihi, shine limamin mutanen, shine limamin mutanen Bani Salim, shine limamin su. Wa kana shahida Badran, wannan ana nuna maka girmansa da darajarsa da matsayinsa. Aka ce ya je Badar ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce ji'itu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen ma'aiki tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi. Fa qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, inni qad ankartu min Basri, idanuwa na ya ma'aikin Allah ba sa gani, idanuwa na ba sa gani yadda ya kamata. Wa inna saila ya atini, idan ruwa kuma ya zo aka yi mamakon ruwa, to yakan zo mini. Fa yahulu baini wa baina masjidi qaumi, to yakan hana ni in kai tsakani na da masallacin mutane da nake bin sallah. In ya zo ba da damar da nake zuwa masallaci in ja mutane sallah saboda ruwa ya zo, kuma ga ido na yana da rauni. Wa yashqu alayya ijtiyazuhu, yana tsananta mini, bana iya tsallakawa. Fa in ra'aita, ya ma'aikin Allah, ga girma, haka ake girmama babba. In za a yi magana da babba, in za ka yi magana da malaminka, in za ka yi magana da mahaifinka, in za ka yi magana da wanda yake babba, ana girmama shi. Ne ko ya ce ma'aikin Allah ka zo, sai ya ce ma ma'aikin Allah, in kana ganin zaka ba matsala zaka iya zuwa, kaga dacewar ka zo, an ta'atiya ni ka zo mini, fa tusalli fi baiti, sai kai sallah a gidana, makanan, a wani guri, attakizuhu musalla, da zan riƙe shi ya zama gurin da zan riƙa sallah. Fa fa'al, ya ma'aikin Allah in yi hakan. An gane? Suka ce fa in ra'aita ya Rasulullah, ai ba da, in ya bayyana gare ka, wa zahara laka fi ra'ayika, in kana ganin dacewa haka ya ma'aikin Allah. Wa fihi, a cikin wannan hadisi, min al-fawaid tafawid al-amri ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai a miƙa al'amarin zuwa wajen manzon Allah, sai ma'aikin Allah yadda kake gani. Wa huwa al-ahsan, shine abin da yafi mafi kyau, wal adabu, shine yafi ladabi, inda al-uzama'i fi talabil haja, a wajen manyan mutane in zaka nemi buƙata gurin su, minhum, a gurin su. An gane? To ya ma'aikin Allah, me kake gani? Fa qala, ma ake ce af'alu, bi ma'ana sa af'alu insha Allah, to shikenan zan zo in Allah ya so. Fagada, sammako kenan, wa qad iktada wa tayru fi wuqunatiha wa ma'un nada yajri ala kulli mudhnabi, kenan ji Imrul Qais ko ya ce fagada wa gadau ala hardin qadiri, in kana anugudu ala harsukum. Wa iz taqdirin zancen, iz taqdirin sa, iz gadauta min ahlika, shine ya ce wa qad iktada wa tayru, lokacin da zai je wajen budurwarsa kenan. Fagada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sammako ya tafi gidan. Wa Abu Bakrin, da shi da Sayyidina Abubakar, ba'da mashtaddan nahar, bayan yini ya daga, hantsi ya daga, bayan yini ya daga, hantsi ya daga. To in aka ce yayi sammako da Hausa mu a lokacin da rana akwai ta ba rana, amma ana nufin hantsi ta karan fari, hantsi karan fari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasta'adana, kaga kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaba, me yakon yana zuwa sai a ce ya shiga, a'a, sai manzon Allah aka ce fasta'adana. Ko me kenan da Hausa? Sai ya nemi iso, ya nemi izini, haka ne?
Ai ni ne babba. A to kai ne babba, kuma sai ka shiga gidansa? Sai ka ba haka ba ne ba. Sai ma'aiki ya nemi izini, fa azintu lahu, sai ne mai izini. Walam yajlis, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake so. Abin da ya kawo ka shine nake gaya mana, karatu ne muka zo yi, mu yi karatun mu gana. Malam Idris, gyara kawaka, kai limami ne, shi yasa idan ka zo yin abu to kawai ka tsaya kai. Da ma aiki sallallahu alaihi sai ya ce to a kawo ruwa, a kawo lemo, a kawo, bari mu huta. In me ya kawo ka? Aikin da ya kawo ka kawai. Walam yajlis, bai zauna ba ta qala aina to mun ai gayyatar da aka yi mai kenan. To aina tuhibbu an usalliya laka min baitika, ina kake so in musalla a gidanka, ina kake so in maka sallah? Fa ashartu lahu ila al-makan alladhi uhibbu an usalliya fi, sai na nuna mishi gurin da nake so a yi sallah a gurin. Fa kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa safafna kalfahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, sai muka yi sahu a bayansa. Fa salla bina rakataini. Kaga kenan neman tabarruki, neman albarka ba bai je buɗe maka masallaci ba, haka ba ne ba? Duk yadda ka kai da ilimi da girma, kakka yadda ka daina karatu ko ka daina bincike ko ka daina zama wajen waɗanda suke sama da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ba haka ba shi limami ne zai ce to jama'a, ni dai sai dai ku biyo ni gidana, da haka ga ido na yi kaza, ko kuma kullum ku zo ku ɗaukan. Bai dora musu wahala ba, sai ya dora kansa mafita, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sai tunda buɗe masallaci aka zo sai aka yi sallah raka'a biyu. Kaga kenan ba lokacin sallah ba ne. Ana ganewa da kyau. Summa tabastuhu, sai kuma na tsare manzon Allah sannan ce ya maki Allah, to shikenan, bismillah, kowa ya zauna, a zazzauna, a zazzauna, za fito da abinci. A shi kenan yana nuna maka ladabi, in ka gayyaci mutum ka girmama shi, ka gayyace shi ka bashi ruwa ne ko ka ce Allah ya saka da kairi. So kaga manzo Allah sallallahu alaihi ya zo buɗe masallaci ne inda za a yi sallah, sai aka gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya kawo shi kenan ya zo yayi. To yana kuma gamawa, maimakon ya tafi sai kuma aka ce to a zauna, aka tsare shi ala kaziratin, bisa ga kazira. Kazira shine nama ne, lahamun yuqatta'u, nama ne ake yayyanka shi, summa yuqbaku bima'in wa daqiq, sannan sai a dafa shi da ruwa da gari. To ban san irin su ba a Hausa, wani irin nama, wani irin abinci ne? Eh? Nama za a yayyanka shi, yayyanka shi kaɗan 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 kaɗan, sai a girka shi a tukunya da ruwa da kuma a menene, da gari, garin alkama. Fate-fate ai ba a sa mashi naman, zai wahala. Ana sa? A to kaji, to ana sa naman sosai. To fate-fate na
Ya ga ina bayar da suna da tunda ba abincin Hausawa.
Kai a ganin ka dama, to ai dama sai muka koya faɗi ganin sa. Malam, ba ka faɗi ganin ka ba?
Ana sa nama a yanyanka hanta ko kifi ana sa.
To kaji ana sawa. To fate-fate ne kenan, tunda an ce yutbaku, lahmun yuqatta'u summa yutbaku bima'in wa daqiq. Nama ne ake yayyanka shi a girka shi da ruwa da gari. Fate-fate kenan ko? Eh, fate-fate kenan in an kiyasa sa haka ne, ko kuma in an ce ana sa fate-fate nama, to fate-fate kenan aka girka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tusna'u lahum, wanda aka yi musu. Ashe kenan kaga tusna'u lahum, an masu shi saboda an gayyato su, haka ne? Qala al-qadi Iyad, al-imam Qadi Iyad ya ce wa fil hadisi, fa'idar da za mu ɗauka daga ciki a hadisin, ittikazil masajid fi dur, shi ya halatta a iya gina masallaci a cikin gida ko a lungu ko a unguwa. Kila aka ce wa fihi imamatul za'ir, ashe ya halatta daga cikin hadisin fa'ida da muka halatta muka karanta, wanda ya ziyarce ka ya ja ka sallah, lakin bi izni rabbil manzil, sai dai da izinin mai gidan ya bashi dama. Fala yu'aridu hadisun nahyi an zalika, amma bai cin karo da hadisin da ya hana haka. Walaysa fihi zalika, babu wannan, li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ahqqu bil imamati haisu halla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi cancanta ya jagoranci, shugabanci, limanci duk inda ya zo, lokacin ta yi ko lokacin sallah yayi ko lokacin ya. Wa qad qalu innal amira ahaqqu min rabbil manzili idha hadara. Hamma malamai suka ce shugaba, idan shugaba ne, shi yafi cancanta ya ja sallah idan ya zo gida ko ya kai maka ziyara, ko da mai gidan nan. Fa kaifa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to yaya kuma idan a ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam?
Wa huwa ahaqqu li sahibil manzil ma'a ghairihi sallallahu alaihi wasallam, shi yafi cancanta ya ja jagoranci, ya limanci sama da waninsa. An gane? Fa idza qaddima ghairuhu jaza. In kuma ga shugaban ga mai gidan, al'aslu mai gidan ne zai yi, to amma shugaba ya fi mai gida, sai shugaba ya yi. To da mai gidan ya ba wa shugaban, sai shugaban kuma ya ce wani yi mana sallah, to ya halatta. Ana ganewa? قال حدثنا يحيى بن الفضل المقري قال حدثنا أبو آمن قال حدثنا حماد بن سلمة عن عاصم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار أرسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تعال. Wani mutumin Madina ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya maiki Allah ka zo mana. Fa qutta li masjidan fi dari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja layi, ya nuna mini inda zan yi sallah a gidana. Usalli fi, wanda zan sallah, wa dalika ba'da ma amiya, wannan ko ya faru ne bayan ya makance. Faja'ala faja'a fa fa'ala fa'ala faja'a fa fa'ala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya aikata haka. قال حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا ابن أبي عدي عن ابن عون عن أنس بن سيرين عن عبد الحميد ابن المنذر بن الجارود عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال صنع بعض أمومتي, wasu baffannina su ne suka shirya wa linnabi sallallahu alaihi wasallam, suka shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'aman, wani abinci. Faqala linnabi sallallahu alaihi wasallam inni uhibbu an ta'kula fi baiti wa tusalli fihi. Yace ya ma'aikin Allah, ina neman tabarruki, ina so ka zo gidana ka zauna ka ci abinci a gidana kuma kai sallah. Qala fatahu wa fil baiti fahlun, sai ya zo a gidan akwai fahal. Fahal shine kaba, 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 wato ganyen dabinan da ya bushe shine ake yin tabarma da shi, tabarma kaba ake cewa. Fahal menene? Namijin dabino kenan ko? Namijin dabino kenan. Fahalun akwai abin nan igiyar kaba min hadhihi fuhul, daga wannan igiyoyi na busheshen abin nan ganyen dabino busheshe. Fa amara bi nahiyatin minha minhu, sai ba da umarni wani gefe daga cikin ɓangaren wannan dabinai. Fa kunisa, wai me kenan da Hausa? Sai aka tsabtace, aka share, wa rusha, sai aka yayyafa ruwa. Fa salla, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya salla, wa sallaina ma'ahu, sai muka yi sallah tare da shi. An yi haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya salla, sai muka yi sallah tare da shi. Qala Abu Abdullah ibn Majah al-fahlu huwa al-hasiru alladhi qad wadda, tabarmar da ta yi baki ta da ta kaba kenan. Babu tadhhirul masajid wa tadbibiha wa tadyibiha, wa in kana fi sanad hadha al-hadith da'af allazi nahnu ala sardihi insha Allah. Amma kuma abin ma'anin mai kyau ne, akwai hadisan da suke za su biyo baya. Babin da ya zo masallaci ana son a tsabtace shi, a gyara shi, a tsabtace shi daga dukkanin wani datti da dukkanin wani abu, a gyara masallaci ana buƙatar haka. Amma hadisin da'ifi ne wannan. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الرحمن بن سليمان ابن الجو ابن أبي الجون ابن أبي الجوني قال حدثنا محمد بن صالح المدني قال حدثنا مسلم ابن أبي مريم عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أخرج أذى من المسجد, wanda ya fitar da wata kazanta daga masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mashi gida aljanna. Amma hadisin da'ifi ne kamar da muka bari. قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر بن الحكم وأحمد بن أزهر قال حدثنا مالك بن سوير قال أنبانا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بالمساجد أن تبنى في الدور. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi umarni a gina masallatai a cikin gidaje, wa an tudahhara wa tudayyaba, kuma a tsaftace su, ma'ana tudahhara a tsaftace, a share, a gyare, wa tudayyaba a sa turare. قال حدثنا رزق الله بن موسى قال حدثنا يعقوب بن إسحاق الحضرمي قال حدثنا زائدة بن قدامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تتخذ المساجد في الدور.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi, za a iya gina masallatai a cikin gidaje ko a lunguna ko a saƙuna ko a unguwanni. Wa an tutahhara, a tsaftace su, a share su, a gyara su, wa tutayyaba, a sa turare. قال حدثنا أحمد بن سنين قال حدثنا أبو معاوية عن خالد بن إياس عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: أول من أسرج في المساجد تميم الداري. هذا الحديث ضعيف جدا. باب كراهية النخامة في المسجد. Ai bai ma dace ba ko? Babin da ya zo na an ki, an karhanta, ba a so a yi kaki a tofar a cikin masallaci, akwai ƙazanta. Da haka an ƙi, ba a so a yi kaki a tofar a cikin masallaci. قال حدثنا محمد ابن عثمان العثماني أبو مروان قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما أنهما أخبراه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى نكامة في جدار المسجد. من دان الله صلى الله عليه وسلم ya ga kaki, kaki aka yi aka tofar, to sai ya ga kaki a bangon masallaci. Fatana wala hasatan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka, sai ya ɗauki kwagiri, sanda, fa hakkaha, sai yake kankarewa, yake kankarewa. Thumma qala, sai ya ce: idza tanakkama ahadukum, idan ɗayan ku zai yi kaki daga yau, fala yatanakkamanna qibala wajhihi, kada ya tufi ya tufa saitin fuskarsa, wala an yaminihi, ko a damarsa, wala yabzuq an shimalihi, ya tofar a hagunsa, aw tahta qadami lusra, ko kasan kafarsa ta hagu. A da kenan, da masallaci babu carpet, babu siminti, ba tiles, ba interlock, ba ƙasa ce da turbayar ƙasa. To idan mutum zai kaki, in ya tofar, kaga zai sa ƙasa, zai ja ƙasa ya rufe, an gane? To amma yanzu an zo an yi daɓe, an yi siminti, an sa tiles, a wani gurin an sa interlock, an sa kafet, ka zo kai kaki? Ai ko a hankali ma bai dace ba, balantana ba za ka zo kai wannan, an gane? Ba zai yiwu ba. Sai dai me? Sai kai amfani da hankacin. In ka yi amfani da hankacin, sai ka yi amfani da shi. قال حدثنا محمد بن طريف قال حدثنا عائذ بن حبيب عن حميد عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نكامة في قبلة المسجد. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياغا كاكي القبلة ta masallaci, faghadiba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi, hatta marra wajhuhu, sai da fuskar sa mai albarka da daraja ta yi jawur aka gane. Faja'atuhum ra'atan min al-ansari, sai ga wata mata nan balansariya, mutuniyar Madina, sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahakkatha, sai ta sa ice ko sanda, ta kankare, ta kankare, ta goge, ta goge, ta goge. Wa ja'alat makanaha kalufan, sai ta sanya turare. Kaluf shine a za'afaran ake haɗawa da wani turare, sai zanto ya ba da nau'in turare. To sai a samu ice ko sanda, sai a sa mai turare. Bayan an kankare, an kankare, aka sa icen, sai a riƙa guggugawa, ana guggugawa, ana guggugawa a gurin. Amma fa dama can na ƙasa kenan. Amma mu irin wannan ai kaga ba zai yiwu ba. Ko wanda aka sa tiles har sama, ai ba ma zai yiwu ba, ai bai ma dace ba. Sannan kuma kaga da abin da muka riska a wajen iyayenmu shine kuttuna da ake ajiyewa a masallaci. Kuttu, za a aje kuttu a riƙa yin kaki ana tofarwa. Amma wannan ban goyi baya ba yanzu. Ai ba babu ma, babu ko, saboda a iya ɗaukar wasu cututtuka. Da can iyayenmu da malamanmu da kakanninmu, imaninsu ya fi namu ƙarfi, gaskiyarsu ta fi tamu, amanarsu ta fi tamu. To sai Allah ya tsare musu abubuwa da yawa. Mu kuma yanzu Abubuwan mu ba kyau, shi yasa yanayin ya zama haka ko? To shi yasa ma gara da ba a ajewa. Faqa na kalufan au anaku kalukan. To kalukan tarare na za'afaran. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma ahsana hadha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haba, to me kai wannan kyau? Me yafi wannan kyau? Haba, madalla ko ku ba yanzu gashi gurin yayi kyau ba. قال حدثنا محمد بن رمح المصري قال أنبأنا الليث بن سعد عن نافع عن عبد الله بن عمر قال: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم نكامة في قبلة المسجد. من دان الله صلى الله عليه وسلم ياغا أن يكاكي على قبلة مسلاتي وهو يصلي حالة كونه. من ذان الله yana sallah bayna yadayin nasi, a gaban mutane. Fa hattaha, sai ya sa sanda ko kwagiri ya kankare. Thumma qala hinan sarafa min as-salati, lokacin da ya sallame daga sallah sai ya ce, inna ahadakum idza kana fi salati, hakika ɗayan ku in yana cikin sallah, kana Allahu qibla wajhihi, to yana fuskantar Allah ne. In mutum yana sallah yana fuskantar Allah. Fala yata nakamanna ahadukum qibla wajhihi fi salah, kada ɗayan ku yayi kaki ya tofar a saitin fuskarsa a cikin sallah. Wannan duk a baya kenan, dama yanzu ma ba su yi ba. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم حكى بزاقا في قبلة المسجد. من الله صلى الله عليه وسلم يا كنكري كاكي يا توفر a cikin masallaci.
ومن أسرج
Najwa.
أسرج في المساجد.
Mara'a.
ومن أسرج.
Eh, farkon wanda ya kawo fitila ya kunna a masallaci shine Tamimun Dari. Hadisin da'ifi ne, al-Imam at-Tabarani ya fitar da shi a cikin al-Mu'jam al-Kabir, a isnadin sa yana da rauni, da'ifun jiddan. Wanda ya fara haskaka fitila, ya fara kawo fitilu ya haskaka. Hadisin yadda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita sallah asuba, sai ga masallaci ya haske to ko ta ina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asraja hada, ma asraja hada, man asraja hada, wa kunna wannan? Sai aka ce Tamimun Dari. Sai ya ce Allah ya haska shi yadda ya haska masallaci. Babu nahi an inshadi bawali fil masjidi. Babun da ya zo masallaci ba gurin cigiya ba ne. To amma yanzu ana yi ko ba yi? Ana cigiya yarinya ta bata. Ko ba yi? To wai masallaci ba gurin cigiya ba ne, an hana yin cigiya. Amma in ka zo ka yadda kuɗi, ko ka yadda wayarka, ko ka yadda hularka, ko ka manta wani abu naka, za a yi tambaya jama'a wanda suka zo sallah, in akwai wanda ya yadda wani abu, in hula ce sai a ce hula, sai a shiru, in waya ce haka ko sai idan wanda ya ɗin ya zo an nuna ga abin da ya yar, shi kenan. Sai a ce mai kayar, sai ya ce hula ce, wace iri ce? Sai a ce tashi kafiya ce, sai a ce a ba ita bace, ba ita bace. To wace ce? A ce a ba dai taka bace wannan. Ko kuma kansa size ɗinsa 21 ne, to sai a ga hula 23 ne har da kwata ko da ɗigo biyar, sai a ce a wannan ba taka bace ba. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن أبي سنان سعيد بن سنان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رجل: من دعا إلى الجمل الأحمر. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ya idar da sallah, sai wani mutum ya ce, waye ga waye na ji yana, waye ya ga raƙumi na ja cigiyaye, amma kuma an ga raƙumi, waye ya ga raƙumi na ja? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: la wajadtahu. Sai manzon Allah ya mai addu'a, addu'a wa alai, kar ka gan shi, kamar ka ce kada Allah ya sa a gan shi. Inna ma buniyatil masajidu lima buniyat lahu. Masallatai an gina su ne saboda abin da ake gina masallatai shine Dan ai sallah, ai karatun Alqur'ani, ai azkar, zikiri, salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, karantawa ilimi da sauransu. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا ابن لهيعة قال وحدثنا أبو كريب قال حدثنا حاتم ابن إسماعيل جميعا عن ابن عجلان عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن إنشاد الضالة في المسجد. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai cigiyar abin da ya bata a masallaci, an hana, saboda masallaci ba zai zama kasuwa ba, ba zai zama gidan rediyo ba, ba zai zama gurin cigiya ba. قال حدثنا يعقوب ابن حميد بن كاسب قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني حيوة بن شريح ولي عن محمد بن عبد الرحمن الأسدي babban malami أبي الأسود عن أبيه عبد الله المولى شداد بن الهاد أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سمع رجلا ينشد ضالة في المسجد. Wanda ya ji wani, kana zaune sai ka ji wani yana cigiyar dabbarsa ko abin da ya bata a masallaci, falyaqul la raddallahu alayka. To idan a yanzu a masallaci sai ka ji wani yana cigiya, tunda ƙila bai san wannan hadisin ba, kar a cikin masallaci in yana cigiya ka ce Allah ya sa ka a gani, ko ka faɗi wannan, ka ce ai suna ce a wannan sunna ba haka zaka bi da ita ba, ko ce ba Allah wani abu ne na wallahi ko ka to Allah, Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. Kaga baka ce Allah ya sa a gani ba, kuma baka ce Allah ya saka a gani ba. Allah sarki, Allah sarki. To shi masallaci da kake gani ba a cigiya, ba gurin cigiya ba ne ba. Kaji manzon Allah sai ka ji ya ce sallallahu alaihi wasallam, to ya hana. Bai zai gane ba? Eh, ba zai fahimci suna ba. Allah ya sa ka gani, to ba zai kai, zai fara yaƙi da kai, da kace zai ce makaryatan banza, ya ɗauko wani laifi ya danganta ma. Kaga yanzu kai baka sa ya fahimta ba, kuma ka sa ya muna na addini fahimta. An gane? To in za ka yi bayanin abu, domin ƙila ai bai sani ba ne. Wani wallahi al'azim yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da gaske yana son manzan Allah, amma bai fahimci abin ba. In ya fahimta sai ya fi ka. Wani yana son addinin ka na musulunci, yana son taimaka addini, ran da duk ya gano sai ya fi ka. An gane? Fa innal masajida lam tubna li hadha, masallatai ba fa dan wannan aka gina su. Babu salati fi a'inil ibli wa murahil ganami. Wai babin da ya zo me ke hukuncin sallah a inda akuyoyi suke kwanciya ko a inda raƙumi yake gurhani. Hal huwa ja'izatun amla? Sallah ya halatta a yi ta nan ko a'a? Shine abin da za mu karanta. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون وحول السند قال وحدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لم تجدوا إلا مرابض الغنم وأطان الإبل. In kuka rasa gurin sallah a faɗin duniya, a faɗin ƙasa gaba ɗaya, saboda yanayi na tafiya ko lalura ko wani yanayi wanda kuka rasa a ina ya kamata ku yi sallah, fasallu fi marabidil ganami. To in aka ce ga gurin, ga turke, ga kewaye, ga ya sunan inda ake ɗaura dabbobi, ga garken awakai, na garka, garke guda ɗaya kenan ko garka sunan gurin. To ga garka ta awakai, ga su mara kuma garka sunan su mara kuma garka ne?
A su ba mu da su sansani.
Eh, to ga garka ta awakai, ga sansanin da raƙuma suke kwanciya. Fasallu fi marabidil ganami, to ku yi sallah a inda yake garken awakai. Wala tusallu fi a'danil ibli, ka ku yi sallah a inda raƙuma suke sansani. Fa innaha khuliqat min ash-shayatin, an halice su daga shaytanu. Ba wai ana nufin dan dattin ba, domin idan dan datti ne, yadda garken awakai Garkar ta awakai take da kashinsu da yayi da shuci da ƙasa, haka shi ma na raƙumi. In haka ne, idan za a iya share wancan, za a iya share wannan duka, ko? To menene bambanci? Eh, su na farko akwai shaidanu shaidanu a jikin aljanu, an gane? Wasu kuma malamai suka ce natsuwan ma in gurin dabbobi ne ƙanana, awakai, a iya sallah ai komi lafiya lau, amma in gurin raƙuma ne ba lallai ba ne a gama lafiya, saboda yanayin raƙuman yadda suke. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا هشيم عن يونس عن الحسن عن عبد الله بن مغفل المزني قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا في مرابض الغنم ولا تصلوا في أعطان الإبل فإنها خلقت من الشياطين. Ku yi sallah a garka na ra'a na awakai, kada ku yi sallah a sansanin raƙuma. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا عبد الملك بن الربيع بن سبرة بن معبد الجهني قال أخبرني أبي عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يصلى في أعطان الإبل ويصلى في مراح الغنم. هكذا. Babu du'a inda dukulil masjid. Wai babin da ya zo in za a zo masallaci ai ana yin addu'a, ba haka kawai ake shiga masallaci ba, ana yin addu'a ko? Waɗannan hadisan da za mu karanta ba su kaɗai ba ne ba, akwai hadisin Sayyidatuna Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, shi ma ya gwada yadda yake in za a shiga masallaci. Kowanne kai shi kenan. Na ɗayan gashi nan, amma na biyun shi ya fi sauƙi sauƙi, sai ka ɗauke shi ko kuma kai wannan, duk wanda ba kai yayi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا آله وسلم. سيدتنا فاطمة الزهراء الله ƙara mata yadda tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakala almasjida, in ya nufaci shiga masallaci, ya kulu, yakan ce bismillah, bismillah, an ji ko? Wassalamu ala rasulillah, an ji ko? Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. An ji addu'a shiga: bismillah wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Wa idza kharaja, idza arada an yakhruj, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita, qala, yake ce bismillah wassalamu ala rasulillah. In zai shiga masallaci, sharadi ba sharadi ba ne sai in lokacin sallah. In zaka shiga masallaci kai, ko lokacin sallah ne ko ba lokacin sallah ba ne, zaka yi wannan addu'ar. قال حدثنا عمرو بن عثمان ابن سعيد بن كثير بن دينار الحمصي وعبد الوهاب بن ضحاك قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عمارة بن غزية عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن عبد الملك بن سعيد بن سويد الأنصاري عن أبي حميد الساعدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فيسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: السلام، الصلاة السلام على رسول الله. هكذا. إذا دخل أحدكم المسجد فيسلم على النبي صلى الله عليه وسلم ثم ليقول: اللهم افتح لي أبواب رحمتك، وإذا خرج فليقول: اللهم إني أسألك من فضلك. هكذا. قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا الضحاك بن عثمان قال حدثني سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أحدكم المسجد فيسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وليقل: اللهم افتح لي أبواب رحمتك، وإذا خرج فليسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وليقل: اللهم أسني من الشيطان الرجيم. Ko abin da mutum zai faɗa ke. To menene bambanci? Duk wanda kai yayi daidai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An fahimta? Ba kuma cewa akai ga wanda da cewa akai babin da ke bayani akan addu'a shiga masallaci ga wanda tafi falala, to shikenan a nan ya zama. An fahimta? To wannan shine. Ina sa ran in Allah ya so, insha Allah za mu yi daura wani littafi akan tarbiyyar ɗaliban ilimi da majalisin karatu. Ni ina ganin ya kamata a sa littafin na shi.
Ko kowa a bashi, ko da zama ɗaya ko zama biyu ne, mu yi ƙaramin littafi, za ku sha mamaki sosai. Ko a yi haƙuri, in an zo ku ɗauka a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuke. Haka za a zo a zauna, kai gyara ƙawarka. Awa nawa kai? Awoyi awoyi da yawa kai a zaune, ka juya ka kwanta yadda kake. To yanzu an zo gurin karatu ne, akwai tsarin girmama manzan Allah, sannan hadisan manzan Allah. Kana son rayuwarka ta albarka ne, kana son rayuwarka ta albarka, kana son ka samu daraja ne, kana so ka samu kima, kana so ka samu rabauta, to za a girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba gurin wasa ba ne. Majalisin karatu akwai girma da shirinsu, amma dai za a yi daular littafin, ina sa ran haka insha Allah. Za a ji abubuwa da dama, kila sai mu ga ya zami daidai ko ake yi zuwa makarantar nan, ko kuma ba dai akwai gyararraki abubuwan da muke dai, kowa dai yana yin abin da yake so ne da sauransu. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah.